Imaninku ya tsufa kamar yadda wannan tufan yake tsufa. Manzon Allah ya ce imani yana tsufa kamar yadda tufa yake tsufa. Idan tufa ya tsufa, akwai tufan da kayi haka ka kama shi, me zai yi? Yagewa zai yi. To wallahi akwai wannan imanin mutumin da in ya tsufa yagewa yake, ko me ya taba shi zai bar jikin shi. Sai manzo Allah ya ce ku riƙa roƙon Allah ya sabunta muku imani a zuciyarku ta hanyar yawan aikin da'a da ta hanyar kuma kusantar Ubangiji. So saboda haka mu mai da hankali. Kun ga dai rayuwar nan inda muka baro, kamar yadda muka faɗa, mun cinye tasha tasha bakwai cikin tara, yanzu mun gama da ita. Tun da ba mu, lam yakun shay'an madhkura, Allah bai yi mu ba, Allah ya zo ya yi mu. To tun kafin a yi mu aka yi ƙasa, mu ne asalin ƙasa ce asalinmu. Yanzu mun ban matakin ƙasa, ai kowa yana jin shi ba ƙasa ba ne ko? Muka dawo maniyi, yanzu mun bar tashan maniyi. Muka dawo gudan jini, muka bar tashar gudan jini. Muka koma tsoka, muka bar tashar tsoka. Muka koma ƙashi, muka bar tashar ƙashi. Muka komo fata da nama da aka baibai ƙashi da su, muka bar wannan tashar, sai muka dawo muka zama mutane. Wayancan tashoshin muka wuce kafin mu zama mutane, yanzu mun zama mutane. To tasha biyu ce ta rage mana, ta mutuwa da ta tashi a gaban Allah ranar gobe kiyama. Kun ga ko inna za mu mun kusa. Saboda haka mu dage mu yawaita ayyukan alkhairi. Ya ƴan uwa, mu yawaita istighfari. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda aka rawaito, duk da wasu na cewa hadisin bai inganta ba, amma dai hadisi ne mashhuri. Manzon Allah yana cewa man lazima al-istighfar, wanda duk ya mai da istighfari ɗabi'arsa, ya lazimce shi ko da yaushe cikin istighfari, ja'ala Allahu lahu min kulli hammin farajan, duk wata damuwar shi Allah zai sa masa yayi wata, zai kawo mai yayi wata, sai dai in bai shiga damuwa ba, amma sai Allah ya yaye masa damuwarsa. Wa min kulli dhiqin makhrajan, duk wani kunci da ya shiga yake ganin ba mafita, koma ka ci gaba da istighfari, Allah zai kawo mafitarta. Wa razaqahu min haythu lam yahtasib, sannan kuma Allah zai asirta shi ta inda bai taɓa tsammani ba. Saboda haka daga cikin manyan ibadodin Allah subhanahu wata'ala akwai me? Akwai istighfari. To kuma yanzu azuminmu daga cikin abin da ake so mu cika da shi shine istighfari, kamar yadda muke cikawa da istighfari idan muka idar da sallah, kamar yadda muke cikawa da istighfari idan muka baro filin Arfa. To so ake duk wani aiki na gari idan muka zo muka gama shi, to mu cika shi da istighfari. Me amfanin istighfari? Saboda ya cikata mana gibin da muka samu. Wannan akwai abubuwan da aka ce kan mu yi da azumi in muna azumi, amma fa muna yin su. Akwai abubuwan da aka ce mu riƙa yin su, ba ma yin su. Me zai cike maka wannan gibin? Istighfari ne. To ƙari akan istighfari shine abin da zai zama mana na ranar ƙarshe ta azumi idan alfijir ya fito, shine zakafin da kai. Zakafin da kai wannan duk wani musulmi da yake yana da abinci da ya fi da yake ya fi na yini guda, daga fitowar rana zuwa faduwarta, kana da abin da zaka ci, har ma kana da na gobe da na jibi da na shekaran jibi. Ina fatan mun gane. To zakafin da kai ta kama ka. In kana da mata, ta kama ka fitar da matarka, ka fitar wa da 'ya'yanka, ka fitar wa da duk wani wanda yake ƙarƙashin ka marayu, ka fitar wa da Abdullahi dan Umar har yaran ofis ɗinsa da suke taya shi kasuwanci yake fitan musu. Saboda haka ka kyautata musu idan kana da yara da suke taya ka kasuwanci ko suke ƙarƙashin ofis ɗinka ko makamantansu, ka fitan musu, ka ce ku bar shi, ni zan muku zakar da kai, ya halatta. To ita kuma daga cikin babbar hikimarta, manzon Allah ya ce tana da hikima biyu. Hikima ta farko, tsarki ce ga mai azumi, saboda zance da ya riƙa yi, yasasshen zance. Kun san yasasshen zance shine zancen da ba shi da fa'ida, ba za ka taɓa samun lada ba in kai. To in ana azumi ba a so ka yi shi, ko da ba laifi ba ne, ko da ba laifi ba ne.
In dai kai wannan maganar ya zama ba za ka samu lada ba, to ya tashan zance ne. Saboda so ake duk maganar mumini ta dawo da fa'ida. Shi sa manzon Allah ya ce ka faɗi alheri ko kai shiru. To in dai kuma alheri ka faɗa, to dole kana da lada. To in ko ba alheri za ka faɗa ba, ibadar da za ka samu lada shine kai me? Kai shiru. Ba inda za a ce maka bari abu ka samu lada sai shiru. Shiru ne in kai ba za ka samu lada. Din shirin shi ma ibada ne. Saboda ka ce in na faɗa ma ba alheri zan faɗa ba, to yi shiru. To wannan shirin ibada ne, za ka samu ladan shi. So saboda haka manzon Allah ya ce to wannan fidda kai ɗin tana taimakawa duk irin waɗannan zantukan marasa amfani da mutum ya yi yasasshen zance, sai ta tsarkake mai su. Manzon Allah ya ce na biyu, sannan ya yi magana ta batsan ta ɗauro. In kana azumi, Allah ya hana batsa magana, ko da ta wani abu ce ta irin ta maganar mace da namiji tsakaninka da matarka, ba a so ka yi, ka kiyaye sai an sha ruwa. Uhilla lakum lailatu siyamin rafathu. In an kai dare sai ka je can gurin iyalinka, duk abin da za ka yi da su ku yi. Amma ana da rana da azumi, to so ake yadda ka ƙi cin abinci, ka ƙi shan wani abu, to haka kuma harshen ka kai ya riƙa furta abin da ba shi da kyau. To amma dole muna yi. Wani ana azumi zai yi zagi, zai yi gulma, zai yi kinibibi, zai yi annamimanci, zai yi me, kuma kowanne daga cikin wannan yana lalata mai ladan azumin shi, yana ragargaza azumin, yana bubbula shi, in ji manzon Allah. To menene zai taimake shi wajen a lillike masa wa'innan abin nan ɗin da ya samu? Manzon Allah ya ce zakka da kai. To sannan manzon Allah ya ce hikima ta biyu, ana so ta zama abinci ne ga talakawa a wannan ranar. Kun san ranar sallah rana ce ta farin ciki, rana ce ta walwala, rana ce ta murna, rana ce da ake son kowa ya zama cikin natsuwa da kwanciyar hankali. Musulunci baya so ya ga damuwa a fuskar wani. To kuma babban abin da zai sa a ga damuwa a fuskar mutum shine wayi gari bai da abin da zai ci. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya farlanta mana zakar da kai. Za mu fitar da ita sa'i guda na dabino ko na sha'ir ko na alkama ko na shinkafa ko na masara ko na dawa ko na kaza za ka bayar a maimakon kowanne mutum. In kai kaɗai ne za ka wa kanka sa'i guda na shinkafa, kamar kwano guda, mudu guda. Duk da sa'i ɗin bai kai mudu ba, mudun nabi 4 shine sa'i. To idan ka bayar a maimakon kowanne mutum a gidanka da yake ƙarƙashinka, to sai a bayar, sai a kai wa miskinai wanda duk aka san ba shi da abincin ranar, to sai a kai abinci washe garin sallah ko ranar sallah sai a kai masa. To shi sa malamai suka ce ana so a kai abin da ba zai ba da wahala wajen sarrafawa ba. Idan da za ka ɗauko masara a totuwa ko dawa a zangarniya ko gero a zangarniya shi ka je ka kai, bai yi ba, malamai suka ce bai ba. Ko kuma shinkafa mai buntu suka ce bai ba. So ake yi ka bashi abin da ya tashi zai zuba a tukunya ya zama abinci. Ina fatan mun gane. Saboda so ake a magance kar a wayi gari ranar sallah mutane sun fito cikin farin ciki, sai ku ga wani ya tare ku, dan Allah a taimaka min da abinci. Kai ma sai ka ji ba daɗi a cikin zuciyarka, ya lalata maka wannan series ɗin farin cikin da kake ciki. To dan a magance wannan, shi sa musulunci ya shar'anta mana. Kuma shi sa kuka ji an ce daga lokacin da take zama wajibi, daga fitowa alfijir ɗin ranar ƙaramar sallah. Idan aka yi sallar asubar ranar ƙaramar sallah, kafin a tafi sallar idi, a wannan tsukun ake so a bayar. Idan mutum bai bayar a nan ba sai bayan an dawo sallah, manzo Allah ya ce ba zakka da kai bace wannan, ba za ta yi wannan aikin ba. An gane? To amma kuma ya halatta mutum ya bayar tun sallah kwana saura kwana 2 ko kwana 1, ya halatta, ba waje ba yayi ba. Amma lokacin da ya waje ba shine ranar sallah in an gama sallar asuba. An fahimta ko? Idan mutum ya bayar za ta yi masa wannan aikin. To ku kalli hikimar shi kanshi talakan da ake so ka ba, ka yi titin ɗin shi, dole ya je ya dafa, saboda hamminsa a wannan ranar shine me zai dafa ai.
To kana bashi ya samu abin da zai dafa, sai ya zanto ka shiga cikin rayuwarsa, ka ɗauke masa damuwarsa. Ka tuno girman lada da matsayi da girman ibadar yayewa wani damuwa. Ita kuma wace irin ibada ce? Manzon Allah ya ce, duk da hadisin shi ma akwai rauni, manzon Allah ya ce wallahi in ga wani ɗan uwana cikin wata buƙata in yi tsaye akan buƙatar shi ta biya, manzon Allah ya ce ya fi in yi itikafi na wata ɗaya a wannan masallacin nawa. To shi sa malamai suka ce duk ibadar da take iya tsallakawa kan wani, to darajar ta ba ɗaya take da ibadar da kai kaɗai zaka samu ladan kayanka ba. Ku gane wannan da kyau. Abu na ƙarshe, ina ƙara kiran na cewa mu zama musulmai nagari, wakilan musulunci a ko'ina, waɗanda za mu iya tallata musulunci ga waɗanda ba musulmai ba da ɗabi'unmu da halayenmu da mu'amalolinmu. Irin abubuwan da ake jifan al'umman musulmai da shi na rashin gaskiya da rashin amana, kuma wanda dole ka kalla ka tabbatar da cewa gaskiya ne abin da ake faɗa, mu kiyaye shi, mu nisance shi, mu nemi Allah Maɗaukakin sarki ya shiga cikin al'amuranmu, mu tsaya ka'in da na'in akan al'amuran ƙasanmu da yanayin da muke ciki. Muna cikin matsananciyar damuwa a ƙasar nan ta kowace fuska, musamman fuskar tattalin arziki da zaman lafiya. Babu zaman lafiya a Najeriya. Babu zaman lafiya a Najeriya. Babu wani guri da yake 'yan ta'adda ba za su iya latsa nan gurin ba, babu shi. Kuma babu wani mutum da 'yan ta'addar ba za su iya latsa shi ba. Wannan wani abu ne da ya samo asali, ya samo silsila ce. A taƙaice, a dunkule, mu ne nan 'yan Najeriya, kuma mu ne muka haɗu muka dagula lissafin Najeriya, kuma mu ne za mu haɗu mu ga mun yi ca mun gyara ta, ba wani mutum ɗaya ko mutum biyu ko wasu nau'i na mutane ba. Idan ka ji cewa kai baka cikin matsalolin Najeriya, to yanzu ne muka samu dalili da tabbacin cewa kana cikin matsalolin Najeriya. Jin cewa kai baka cikin matsalar Najeriya, ma'ana ka tsarkake kanka, kana jin duk abin da kake a Najeriyance daidai kake, in a ofis ne daidai kake, in a kasuwa ne daidai kake, in a noma ne daidai kake, in a bautar Allah ne daidai kake, in a menene daidai kake yi, baka taɓa zama ɗaya daga cikin matsalolin Najeriya ba. To yanzu sai wannan ya zama mana dalili yankakke akan cewa to kai ne ma daga cikin manyan matsalolin Najeriya. Kuma idan har Allah ta sanadiyar zunuban wani zai iya ya shafa ma wasu, Allah ya saukar da azabar da za ta game su baki ɗaya, ka riƙa jin cewa ni ne in ta ɗauro na jaza wa Najeriya zama haka. Wannan zai sa ka dawo ka fuskanci Ubangiji, ka ci gaba da neman yafiyar Allah ya yafe maka, don kada ka zama kai ne silar da ta zama Najeriya ta samu kanta a cikin wannan yanayi. In dai baka jin wannan, to har yanzu kana cikin manyan matsalolin Najeriya. Amma da zan ji, kai ka ji, shi ya ji, kowa ya ji, to idan muka dukufa wajen neman gyara tsakaninmu da Allah, dole a cikinmu a kowanne ta sanadiyar laifukansu da suke yi aka samu wannan yanayin. Allah zai yafe musu, kuma ba mu san su ba, kuma ban san ko ni ɗin ne ko kai ɗin ne ko shi ɗin ne ko su ɗin ne ko mu ɗin ne ba. Amma idan muka raja'a muna jin cewa ni ina jin ni ne, kai kana jin kai ne, su suna jin su ne, mu muna jin mu ne, sai muka raja'a wajen neman yafiyar Allah, sai Allah ya yafe mana, kenan al'amura sun gyaru. Mu sani ma nazala bala'un illa bi dhanb. Duk wani bala'i da kake gani yana faruwa, Sayyidina Ali ya ce zunubi ne da zunubai ne suke jawo shi. Wa ma rufi'a illa bit tauba, kuma Allah baya ɗage wa al'umma sai sun tuba sun koma ga Allah. Wallahi zunubanmu sun fi ƙarfin gaban a lissafa. Dukanmu ba wani wanda bai da zunubi. Zunubin kuma da Allah zai iya fushi, fushin kuma da Allah zai iya ɗaukan mataki akan al'ummar da kake rayuwa a cikinsu. Saboda haka matakin farko na neman gyara shine mu ji cewa mu masu laifi ne.
Mu koma zuwa ga Allah, mu tuban mu Allah tuba ingantacce da zai yafe mana zunubanmu, sai ya zama idan ta sanadiyar su ne Allah ya yaye mana. Mu mai da hankali wajen.